Ni da Aljanuna kashi na biyu. Alhamdulillah. Mahaifina da mahaifiyata, bayan mama ta yi musu bayani kamar yadda na yi mata, sosai da sosai suka yi mini yaya jiki. Abbanmu ya ce insha Allahu gobe zai kira Malam Lawan maƙocinmu ya zo ya mini ruƙiyya, domin wannan sharrin shaiɗanun iska ne. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan in ba na manta ba. To alhamdulillah. Wannan dai ƙagaggen labari ne, idan ya yi daidai da labarin ka to sai kai haƙuri, arashi ne. Labari ne da yake cike da soyayya da barkwanci, faɗakarwa, nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa. Don haka ku kasance da ni domin jin wainar da ake toyawa. Haka zalika kuma ina matuƙar godiya a gare ku bisa gudumawar da kuke bani ta hanyar ƙara mini ƙwarin gwiwa da kuma ɗora ni kan hanyar da ta dace. Ina godiya sosai. Na sadaukar da wannan shafi na cikin littafin Ni da Aljanuna kashi na biyu da za mu shiga ga Anti Sa'a, wato Maman Ahmad. Haka zalika kyautarwa tukuici ga Hajiya Maman Salma tare da kuma ‘yata Mira. To gaisuwa da fatan alkhairi. Haka zalika sadaukarwar naku ne jama'ar Taskar Labarai baki ɗaya, sunanku ba zai lissafu ba. To wannan dai sadaukarwan wannan labari mai taken Ni da Aljanuna naku ne, so don haka kowacce ta ji ita da aljanunta, shine kawai magana. To a ci gaba da labarin namu kuwa dai shine. To da farko dai za mu waiwaya baya kaɗan. Sunana Daraja. Ni ‘yar asalin wani gari ne da ake kira da suna Funtuwa a cikin jihar Katsina. Iyayena masu rufin asiri ne daidai gwargwado, yayin da muka kasance mu huɗu ne a wajen mahaifiyarmu. Mahaifiyata Hajiya Laurat sunanta, mahaifina Alhaji Ashafa, abokiyar zaman mahaifiyata Hajiya Khadija, muna kiranta da Mama. Na yi karatu tun daga firamare, sakandare, daga nan kuma ban wuce gaba ba. Na zauna a gida saboda aure zan yi. Na haɗu da saurayina Faruk, mun daɗe muna soyayya da shi, inda mahaifina ya buƙaci da ya zo gida domin a sa ranar bikinmu, amma abin mamaki Faruk ya ce bai shirya aure ba. Auren shi ba yanzu ba, kuma babu wani wanda ya isa ya aure ni matuƙar ba shi ba. Sai ba mu ɗauki maganar shi da muhimmanci ba. Na bar maganar shi a matsayin kishi ne ke damun shi, domin kuwa a lokacin shi kanshi ya san bana da kowa. A kwana a tashi Faruk shiru, bai zo ba, bai aiko ba. Wata ranar Laraba ya zo ya ce mini zai yi tafiya ta wata 3, amma kada na kuskura na yi hira da wani domin shi yake da ikon mallaka na. Na ce, Faruk, ka ce baka shirya aure ba, ta yaya kake tunanin iyayena za su bar ni a haka su dinga kallo na? Shekaran mu 4 da ni da kai muna soyayya, ban taɓa nuna ma komai ba, kuma gidanku ma ban sani ba, ban san waye kai ba kwata-kwata, ban san kowa daga danginka ba a shekaru 4. Soyayya ne duk ta rufe mini ido, duk na manta da waɗannan abubuwa, amma yanzu na dawo hayyacina. Faruk, duk sanda nake maka zan iya haƙura da kai, matuƙar ba za ka faɗa mini waye kai ba, kuma ba za ka iya aure na ba. Faruk ya fashe da wata mahaukaciyar dariya wadda ya sa ni sakin baki ina kallon shi kamar wata sakarya. Daraja, sai a yanzu ne da kika tuno da cewa baki san waye ni ba? Shekara 4 muna tare, baki san da wa kike tare ba? Sai da kika ɗanɗana mini zaƙin zumar ƙaunarki sannan ki ce min ba haka ba? Sai da na dulmuya a kogin sanki sannan za ki fara kawo mini wannan maganar? To bara ki ji in gaya miki, na zo wajen ki ne ba don komai ba sai don na yi miki kashedi tare da gargaɗinki akan kada ki kuskura ki auri wani ba ni ba. Ni ne kaɗai mijinki kuma ni ne da dace da ke saboda ke ce wacce na fara so a rayuwata. Lallai yin auren da zaki yi, ki auri wani ba ni ba, shine babban kuskuren da zaki aikata a rayuwarki. Daraja, ki sani, Ke tawa ce, ke tawa ce, ni naki ne, mallakin ki ne. Idan kuma kika ƙi ji, ba za ki ƙi gani ba. Zan yi tafiya ta wata 3, idan na dawo za a yi aurenmu, na bar ki lafiya. Na ja tsaki ba kaɗan ba, wadda na san ya tsani tsaki a rayuwar shi. Hakan ya sa ya juyo a hargitse ya ce, "First and last warning, kada ki kuskura bakin ki ya ƙara gigin yi min tsaki. Lallai yin hakan zai zamo babbar matsala a rayuwarki. Kiyaye aikin nan zai fiye miki. Aikin banza, aikin wofi," na furta kai tsaye. Kai waye? Na yi wauta da wawanci da na tsaya ba tare da na san da wa nake tare ba shekara 4. Ka rubuta wannan ka ajiye, ban ɓoye maka ba. Ko a yanzu na samu miji, ko a gobe, ko a yanzu zan yi aure. Mu zuba ni da kai mu gani. Duk maganganun da muke yi da Faruk, babu wanda na faɗawa a gidanmu har yanzu da nake baku wannan takaitaccen labarin nawa. Mahaifina ya kira ni akan maganar aurenmu da Faruk, na ce mishi ya ce bai shirya ba. To ya kamata in nemi wani don Allah. Insha Allahu cikin ƙanƙanin lokaci za a yi, na ce wa babana babu komai. Aliyu mijina kenan wadda na aura. Mun haɗu da shi a bayan layinmu a lokacin da muka je wani bikin wata ƙawarmu. Kamar da wasa muka ɗan fara gaisawa sama-sama da Aliyu. Soyayya ta shiga tsakanina da Aliyu. Ba a daɗe da ɗaukar lokaci ba aka sa ranar bikinmu wata ɗaya kacal. Gidanmu da gidansu babu wani waye-waye. Ba wani unguwa ne mai nisa ba. Wata unguwa ne mai sunan Sabuwar Abuja. Unguwa ne da babu hayaniya sosai saboda sabuwar unguwa ce, sai dai jefa-jefa yaran maƙota kan shigo gidan su taya ni fira. Zamana da mijina Aliyu lafiya lau muke zaune, babu wata damuwa ko cuta tsakaninmu saboda yana matuƙar kyautata min, yana so na, ina son shi. Ina ƙoƙarin kare mishi duk wani haƙƙoƙin shi da ke kaina. Take kuwa ya samu sauyin wurin aiki aka maida su Kaduna. Hakan ya sa ya tattara ni muka koma Kaduna ni da shi. A nan Sabon Kawo muke da zama. Jefi-jefi akan tura shi Abuja saboda yawan ƙoƙarin shi. Akan tura shi wani course. To akwai lokacin da aka tura shi wani course a waje a aikinsu. Wannan shi ne ɗan takaitaccen tarihi na. To a gefe guda kuwa, a ci gaba da labarin da nake baku. A kwance nake kan cinyar mahaifiyata tana ɗan bubbuga bayana, na fara jin bacci. Sai dai abin da ke ɗaure min kai shine ina rintse idona zan hango wannan mutumin yana mini dariya. Hakan ya sa na daina rufe idona. Ayatul Kursiyu ce ta faɗo min a raina, na fara karanta ta a zuciyata har bacci ya ɗauke ni. Mahaifiyata ta tashe ni akan na koma ɗaki, na ce ba zan iya kwana ne kaɗai ba. Aka ce ƙannena su biyu za su taya ni kwana, Fatima da Nana Firdausi. Muna bacci hankalinmu a kwance. Ƙarfe 3 na dare aka fara dukan filon da nake kwance a kai. Cikin bacci na ce, "Haba Firdausi, me haka zaki tashe ni ina bacci na?" Wata mahaukaciyar dariya aka sheƙe da ita wacce ta sa ni in buga ihu. Sai dai ina, babu wadda ke jina. Na faɗa miki ke da kwanciyar hankali har abada, Daraja. Waigawa na yi kusa da ‘yan uwana, sai na ga baccinsu suke hankali a kwance. Na fara tashin su a hankali har na fara dukansu da ƙarfi, amma babu wacce ta tashi. Dariya ya ƙara bushewa da ita yayin da ɗakin ya fara amsa kowa na dariyarsa. Mutane ne kimanin su 10 suka zagaye ni, kowa yana lasar baki. Na fara ja da baya a kan gado har sai da na ƙurewa gadon, ina tambayar shi don Allah me na yi mishi. Ya kashe ni kawai ma zai fiye min ya huta mana idan wani abun na yi mishi. Ya yi dariya, dukansu suka ɗauka yayin da ya gimtse fuska. Ba zan kashe ki yanzu ba, amma lallai za ki sha wahala kafin ki bar duniya, Daraja, ke da kwanciyar hankali har abada. Take zabga min wani lafiyayyen mari wadda ya sanadiyar fashewar bakina da hancina. Na ƙara sa uban ƙara wadda ya ƙara talle fuskana da mari. Zuwa wannan lokaci kuwa Na kusa suma a zuciyata na fara karanto kursiyu wacce ban san lokacin da ta zo ba. Sauran suka sa ƙara, yayin da shi kuma ya bugi cikina da ƙafa saboda tsananin azabar da yake sha a wannan aya. Azaba ne ta sa ni na daina karantawa, na yanke jiki na zube sumammiya a wajen. Mama ce ta fito domin duba lafiyarmu, ko shin ƙalau muke. Halin da ta iske ni a ciki ne ya matuƙar girgiza mata tunani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take tunanatawa. Daraja, daraja, darajatu. Shiru sai jinin da ke zuba ta ƙasa na. Firdausi ne ta buge su suka miƙe a zabure suna salati. Me amfanin ku, me amfanin ku nace? Ku ji yadda daraja ta koma, kuna can kuna shegen bacci mara ma'ana. Ku da aka ba ku tsaron lafiyanta, jinyar mara lafiya. Mama wallahi ni dai duka na aka yi ina bacci, daga nan ban san me ya faru ba, in ji Firdausi. Fatima ta ce ni ma wallahi mari na daraja ta yi, daga nan ban farfaɗo ba sai yanzu. Tsaki ta ja ta cicciɓe ta da ke an fara kiraye-kirayen sallar asuba. Abban mu ta kira shi take suka sauko da mahaifiyata. Hankalin kowa ya tashi ganin halin da nake ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un suke ta maimaitawa a falo. Abban mu ya ce su kama ni mu je asibiti. Lokaci kalilan aka kimtsa ni zuwa asibiti. Emergency aka shige da ni, dole da gaggawa aka fara taimakon gaggawa aka fara bani. Sun ɗauki aƙalla mintuna 30 ban farfaɗo ba sai da aka kira babban likita ya zo ya fara duba ni. Cikin hukuncin Ubangiji na numfashina ya dawo, cikina dai ya zube, ruwa aka ƙara mini saboda jin ƙarfin jikina. Mijina yana hanya zai dawo domin ya ga yadda jikina yake. Bacci nake sosai saboda alluran da likita ya mini. Take yanke likita ya shaida musu cikin da ke jikina dai ya zube, bai tayar musu da hankali sosai ba. Lafiya na suke buƙata, kuma tun da lafiya lau nake alhamdulillah. Ƙarfe 3 mijina ya iso Funtuwa. Asibitin Dr. Abi ya isa, domin kuwa nan aka kwantar da ni. Ina kwance har lokacin ban tashi ba saboda na matuƙar shan wahala, ina buƙatar hutu. Ya tausaya mini sosai lokacin da ya ganni na rame na bushe sai ka ce ba darajar shi ba, mai matuƙar kyau da gayu, duk na yi baƙi saboda rashin kwanciyar hankali. A hankali yake shafa kaina, wadda hakan ya sa na buɗe idona, sai dai me zan gani? Wannan mutumin ne na gani yana ta shafa kaina. Ƙara firgita ne na sa ƙara wacce ta sa shi zabura. Daraja lafiya? Me na yi maka? Waye kai? Waye kai? Don Allah ka kashe ni ka huta. Shi ne sambatun da kawai nake ta yi. Ni ne fa Aliyu, mijinki ne. Ko kin manta ni ne? Mijinki ne fa. Ƙarya kake, ƙarya kake, munafuki tsinanne. Kai ba mijina ba ne. Ƙara ta ƙara bugawa da ƙarfi wadda ya jawo hankalin jama'ar da suke asibiti, ciki har da iyayena suka zo ɗakin da gudu. Fisge ƙarin ruwan da aka yi mini na fice waje da gudu wajen mahaifiyata, na ƙanƙame ta ina kuka. Mama, Umma, don Allah ku ce ya fita daga rayuwana, ba na son ganin shi, ba na son ganin shi, ban san shi ba, ya fita daga ɗakin nan, na tsane shi. Umma. Ke Daraja, me yake damun ki ne? Mijinki ne fa Aliyu, shi ne ya baro aikin shi ya taho saboda ya duba lafiyar jikinki. Wallahi Umma ba shi ba ne, ba shi ba ne. Wannan mutumin ne wadda ke duka na da daddare, ba shi ba ne. Na ƙara rushewa da kuka ina rungume da mamana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita ce kalmar da Aliyu ya furta. Ya ce mama, ina gani wannan sharrin aljanu ne, ya kamata a mata ruƙiyya. Mu ma haka muke tunani, insha Allahu malam zai zo gida an jima a mata. Ina kwance jikin mahaifiyata, Aliyu ya taho gabana. Wannan lokaci shine da kanshi, amma yana ƙara kusantowa sai na gan shi da wata irin siffa sai ka ce jaki. Hakan ya sa na tsorata na sume a wajen. Salati kowa ya ɗauka saboda wannan al'amarin da ke faruwa. Mahaifina ya shigo ce su ɗauke ni mu koma gidan malam. Ya kira shi ya ce yana hanya. Hakan kuwa aka yi, aka ɗauke ni sai gida domin yi min ruƙiya. Har a yanzu a sume nake ban farfaɗo ba. Kada dai ku manta, ƙagaggen labari ne. Idan ya yi daidai da labarinka ko labarinki sai a yi haƙuri. Ƙara shi ne.
Labari ne da ke cike da ƙalubale da barkwanci da soyayya, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Fatan za ku kasance tare da ni. Ina godiya a gare ku bisa ƙwarin gwiwar da kuke ƙara bani. Rayuwa kenan. Labarin bai da yawa. Ku bi ni a sannu mu ƙarisa abin da ya rage. Na bar ku lafiya, ɗan Hamza ne. Barkanmu da Juma'a. To, takaitacce kenan cikin littafin Ni da Aljanuna kashi na biyu, wadda kuma nake sa ran a nan zan dakata cikin kashi na biyun ɗin. Sai a yi mini haƙuri da uzuri, mu je zuwa kashi na gaba, wato kashi na uku, domin jin yadda za ta kasance. Me kuke tunani zai faru? Gashi bata farfaɗo ba, za ta farfaɗo ko kuma za ta mutu da haka? To waye yake firgita ta? Ni da Aljanuna. Kuma ku ji ku da aljanunku. Mai tsoro kuma sai ta je ita kaɗai, ita da wayanta. A huta lafiya, sai mun haɗu.